Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri na Kowane Gauta, shirin da ke ƙunshi da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu, dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano nake fatan kasancewa tare da ku tare da abokin aiki.
Masu sauraro, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban tare da fatan mun yi sallah lafiya.
To dan Allah a biyo mu. To Salisu, barkanmu da sallah.
Barka ka dai dan uwa.
Ya hutun ibadar Ramadan da kuma bukukuwan sallah?
To alhamdulillah.
To Allah ya amsa mana ibadu. An gama gashi kamar ka san duk abin da aka sa masa lokaci ba kamar ya zo ya wuce.
Kamar ya zo ne. An ce ta wuce
ta bar Salisu da bashi.
Lallai kam. To Allah ya karɓa mana ibadunmu.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ka san kuma sha'ani ko kuma ibadar Ramadan da ta bukukuwan sallah bata hana siyasa fa garawa ba.
A ai ba su hana motsin siyasa ba, al'amura da yawa suna ci gaba da faruwa.
An ce bikin magaji baya hana na magajiya.
Baya hana na magajiya sosai kuwa. Kuma abin ma da yafi ɗaukar hankali na, Salisu, yadda salon siyasar bana ta zo. Akwai waɗansu maganganu da shi shugaba Muhammadu Buhari yayi cewar ko ba komai abu ɗaya da yake alfahari da shi, ya ci nasara wajen tabbatar da yin zaɓe sahihi da ya kawo wata guguwar sauyi da ba a taɓa ganin irin ta ba a tarihin siyasar Najeriya.
Babu ko shakka, sai dai ka san ni abin bai ban mamaki ba dan uwa. Tunda ai kamar rama kura a ta akai.
Allah ko?
To idan zaka iya tunawa 2015 zaɓen da aka yi ya ba wa shi shugaba Muhammadu Buhari nasara.
Haka.
Zaɓe ne wanda aka yi ittifaki tunda aka samar da demokuraɗiyya ko kuma dawowa ta 1999 ba a yi zaɓe sahihi ingantacce wanda duniya ma ta yadda da ingancinsa kamar sa ba.
Haka.
Kuma aka ɗauki mulkin nan aka ba Buhari. Kai tsaye, wato shugaba mai ci a wancan lokacin wanda kuma yake nema Yadda ya kira yayi murna ya ce ya yadda.
ya yadda da ƙaddarar faɗuwa. Wani abu da shi ma ba a taɓa gani ba sai a kansa ba.
To kaga ko idan an ce yau ga shugaban Muhammadu Buhari zai bar mulki ya yi ƙoƙarin tabbatar da an yi zaɓe ingantacce, ai ba zai zama abin mamaki ba.
Wannan haka yake. To amma me yasa 2019 ba a yi hakan ba?
To 2019 watakila za a iya cewa al'ummar Najeriya ba su gama sarewa da gwamnatin APC ba.
Suna ci gaba da kyautata mata zato.
Yawwa, igiyar zata nan da ta ɗaure su a farko, aka zo zaɓe na biyu suka ci gaba da bashi uzuri. To amma daga baya ai kaga alƙalma kuma sun sauya.
Haka.
Tunda har ina ganin kamar ita kanta gwamnatin ai ta so ta ba ɗan takarar jam'iyyar gwamnatin matsala.
Kwarai da gaske.
Saboda wasu manufofi ko
Ayo, ka manta ma a baya har magana aka riƙa yi kamar yadda ka faɗa ɗin nan, tsohon shugaba Jonathan an riƙa zawarcinsa ya dawo jam'iyyar ma shi a bashi takara.
Kwarai da gaske, amma yaki. Ai wannan mataki ma da ya ɗauka shi ma ɗan uwa ya burge al'umma ƙwarai da gaske. Ya nuna cewa ba kwaɗayin mulkin yake ba. Kamar yadda ya burge su a matakin farko da ya ce ya karɓi ƙaddarar faɗuwa. To a wannan karan da aka ce yau
Kasan da yawa fa akwai waɗanda suka kyautata masa zaton dattijantaka cewar a tarihin siyasar Najeriya kamar fa ba a taɓa samun dattijo irinsa ba.
Wani ƙari akan haka ɗan uwa. Ai ana ganin kamar sanyinsa da haƙurinsa yana ɗaya daga cikin abubuwan ma da ya sa wasu suka yi amfani da wannan dama wajen cin karansu babu babbaka a lokacin da yake gwamnatinsa. Ana ganin da a ce mai zafi ne
da wasu abubuwan ba su faru ba.
Kwarai da gaske. To wannan kaga ya nuna cewa kamar mutum ne mai mu'amala da mutane.
Kwarai da gaske.
Illa dai iyaka ba za ka rasa adam ba, ƙwarai da gaske.
ɗan kurakurai na ajizancin ɗan To abin da nake so in ci dai kan wannan gwadabe Bafayo na samun guguwar sauyi a zaɓen bana, yadda kujerun majalisu aka samu jam'iyyun hamayya da yawa suka ci.
Kwarai da gaske.
Ka san fa wannan abu ne da shi ma a tarihin siyasar Najeriya ba a taɓa ganin irinsa ba.
Rinjaye ne da kusan a yanzu ma ake ganin ya mafi na jam'iyya mai mulki.
Sosai ko, ai ana ganin
idan har sun dunkule su jam'iyyun hamayya.
Jam'iyyun hamayya in za su dunkule waje guda, to su ne yanzu da majority, ma'ana da rinjaye a zauren majalisa.
Fiye da ita jam'iyya mai mulki ba.
Jam'iyya mai mulki.
Wanda kuma hakan ba karaman matsala zai haifar wajen zaɓen shugaban majalisa ba.
Musamman majalisar wakilai.
Sosai kuwa, dama ai ita ce dama take da alƙalman wakilan da ake ganin cewa in dai za su dunkule waje guda ɗin, to za fa su kwaci shugabanci na ita wannan majalisa, ko kuma su dai karɓar ragamar gudanar da al'amuran da suka shafi zartarwa.
Wanda tun dawo demokuraɗiyya 1999 ba taɓa samun
Ba taɓa samun a ce ba jam'iyya mai mulki ce take da rinjaye ba.
Yana da wahala.
Eh, to yanzu dai kaga gashi za a iya cewa 'yan Najeriya sun gwada misali kenan ko?
Kwarai da gaske.
Tunda kaga wannan abin, jam'iyya mai mulki ga ta ana ji ana gani, amma a yi ta zaɓar waɗanda ba a jam'iyya mai mulki suke ba, haka su yi yawan da za su je har su fi ƙarfin na jam'iyya mai mulki. Kaga ta tabbata kenan in dai guguwar sauyin da ta tabbatar ta kai su, su kuma za su tsaya su yi abin da ya dace na wakilcin al'umma, to majalisar bana akwai tarna kamar yadda muke faɗa.
Sosai ko, kuma yana ƙara tabbatar da waccan magana ta Muhammadu Buhari, shugaba mai barin gado.
Kwarai da gaske.
Na cewa an yi zaɓen
An yi zaɓen nan, an ba da dama talakawa sun zaɓa abin da suke so, ba a tilasta su ba.
Jihar Kano ta isa ka misali.
Misali ba, ƙwarai da gaske. Kuma kaga jam'iyya ce wadda ita ma a tarihi kafuwarta a iya banan ne ta zo ta kafin kuma ta yi wannan tasirin. Duk dalilin wa tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa
Kwarai da gaske, wasu ma suna ganin kamar sabuwar jam'iyya ce.
Haka ne dama wasu suke ɗauka.
Amma kuma ba sabuwa ba ce, idan ka duba ai jam'iyyu suna nan da yawa. Banda ma an rurrusa waɗansu, an bar takaitattu iya guda 18.
Sosai ma kuwa.
Domin samun damar 'yan takara su shiga, kuma sannan a samu sauƙi na kashe-kashen kuɗaɗe da kuma haifar da ruɗani a zukatan al'umma.
Sosai ma kuwa. To wannan batu dai na kan rikicin fafutukar neman shugabancin majalisa, Salisu, banda wancan batu da muka faɗa na rinjayen ɓangaren wakilan da ake jin sun fito daga jam'iyyun hamayya, to ka san kuma har yanzu ana ganin cewa akwai wata rigima tana nan a kwance a cikin gidan fushi kansa zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Wanda ya balaguro amma ya dawo a yau ko?
Ya dawo yau. Kuma ka san sauran kwana 35 fa a hannun
A rantsar da shi a matsayin zababben shugaba.
Wallahi.
Ka san mako fa 5 lokaci ne.
Lokaci yana gudu.
Kamar yau ne, kamar jiya ne.
Ai shine.
Sai ka ga abubuwa.
Duba fa watan Fabrairu aka yi zaɓen nan.
Gashi
wai gashi an shiga Afrilu har ana maganar Mai din gashi ta kusa.
Kwarai da gaske. To kaga yanzu idan har ana batun ma matsaloli a cikin jam'iyyar da batu na neman shugabanci a majalisa da ragowar gurabe ma da ake ganin kamar za a iya samar da matsala yayin karɓar mulkin nan, ɗan uwa. Dawar shi Bola Ahmed Tinubu ɗin nan, ina ganin kamar za a samu sauƙi wajen warware su.
Anya kuwa, ta yaya?
Yawwa, ai idan za ka iya tunawa, ko batu na zaɓar shugaban da ake ganin zai jagoranci majalisar dattijai, rashin Tinubun ana ganin ya haifar da matsaloli.
To amma ko a ina yake, tunda akwai umarni ta waya kawai zai bada umarni ya ce gashi a yi.
Haka ne, amma kuma wani abun ba kamar kana nan ba.
Ba kamar kana nan ba ko?
Duk abin da za a yi bai wuce a ce ko an yi shi ta yanar gizo ba, intanet, ko kuma ta wayar kamar yadda ka ambata. Amma yau a ce an zauna a tebur.
Ga idansa ana ganin.
Yawwa, wane ya ce, wane ya ce, a samu a yi musayar yawu. Yawwa, a yi musayar yawu, a yi debate.
A wasa ƙwaƙwalwa.
A wasa ƙwaƙwalwa, wannan ya kana sa, wannan shi kuma ya ce ga abin da za a yi. Kaga duk da dai ba a rantsar da shi ba, amma fa yanzu wannan izin mulkin tana jikinsa.
Salisu, ai tun daga ranar da aka ma ayyana shi a matsayin wanda ya ci zaɓe.
Baka ga har lafiya da ƙarfi ya ƙara ba.
Shine ai jawaban da ya riƙa yi a lokacin yaƙin neman zaɓe, inda zaka kula zaka ga babu karsashi da ƙarfi a jikinsa kamar wannan jawabin da ya bayan ya ci zaɓe na amincewa da sakamakon zaɓe.
To ina ga kuma a yanzu ya je ya yi hutu har na mako 5.
Shine.
Ya dawo.
Kuma ka san fa akwai wata majiyar ma da ta ce an ƙara yi mashi binciken lafiya don ƙara inganta ƙwarin jikinsa.
Dama zai je kwanta ya bacci ne ko zai je yi wasan ƙwallon ƙafa ne?
Baccin ai ƙara ƙwarin jiki yake.
Shine ai. To kaga a yanzu idan aka zo batun shugabancin majalisar dattijai, ai a wancan lokacin har ita jam'iyya ta zauna. Ana ganin yaya za a iya za a Saboda ana ganin kamar yanzu akwai buƙatar a ce an duba yankuna, musamman ma abin da ya shafi addinin nan a shugabancin majalisar dattijan nan.
yi ba. To amma kuma akwai waɗanda suke jin bai kamata a sa hurumin addini ko ƙabilanci ko yanki a batun shugabanci na irin waɗannan wurare ba.
Ai kuma ba za ka raba siyasa da hakan ba.
Inda babu dai siyasar banan gaskiya ta yi wannan yayi tasiri.
Sosai kuwa.
Dan kaga Muslim Muslim take da ita jam'iyyar APC ta yi. Ai ya taka rawa 100% wajen halin da aka tsinci kai na tasirin da jam'iyyar Labour Party ake ganin ta yi.
Da ma sha da ƙyar da ake ganin ita APC ta yi.
Tunda akwai wuraren da yanzu a jihar Kano a ƙaramar hukumar Fagge, ka duba alƙalima na ƙuri'un da Labour Party ta samu. Iya wannan zai iya gaya maka cewar lallai siyasar addini ko ƙabilanci ta yi tasiri bana.
Hatta jihar Lagos, jihar da shi Bola Ahmed Kaga ai a zabensa yadda ta bada mamaki.
Tinubu ya fito.
To wannan kaga dole ne su sake kwanciyar giza.
A sake sabon shiri ba.
Domin ganin cewa an samu daidaito ta ɓangaren addini da kuma su kansu ƙabilu da yankuna da makamantansu. To wannan kaga watakila idan aka zo aka zauna za a iya warware hatta waccan matsalar da a yanzu aka hango ta mafi yawan rinjayen 'ya'yan majalisa. To watakila akwai dabaru da kuma hanyoyin da ake ganin. Kada ka manta ɗaya daga cikin hanyoyin Amma yi tunanin zabarin 'ya'yan wata jam'iyya
'Ya'yan wata jam'iyyar ba dan su zo su ƙara wa jam'iyya mai mulki ƙarfi.
Yawa, tunda siyasar nan akwai ta zahiri, akwai ta ƙarƙashin ƙasa.
Ai ta ƙarƙashin ƙasan ma ta fi yawa.
Ta fi yawa.
Ta fi yawa.
Baka san yadda za a zauna a warware ba.
Da suke yi muna can muna bacci, an ce su fa ba sa bacci.
Ina za su yi bacci?
To kaga ko ai ta fi yawa ta ƙarƙashin ƙasar.
Kwarai da gaske.
Iya wacce ake iya ji a rediyo za mu iya cewa 'yar kaɗan ce.
To
haka dai abin ma yake a ɓangaren zauren majalisar dattawa. Ka san mu a nan arewacin Najeriya, musamman arewa maso yamma ko jihar Kano ma zan ce maka, ana ganin nasarar da shi Sanata Barau Jibrin ya samu ta ba shi damar da shi ma ya shiga jerin masu zawarcin wannan kujera. Kuma ana ganin cewar wasu suna ganin kamar shi ne ya fi cancanta ya jagoranci ita wannan majalisa ta
Sosai kuwa, ai ko a makon da ya gabata akwai ƙungiya da ta zauna wadda take nema wa demokuraɗiyya makoma, take ganin shi ya fi kowa cancanta, tunda dai kujerar suna ganin ba inda ya kamata a kawo ta sai shi ya arewa maso yammacin ƙasar nan.
To kaga yanzu magana ce ta jiran lokaci kamar yadda ka faɗa. Tunda dai Bola Tinubu ya dawo, za a zauna za a yi taza da tsifa ko?
Kwarai da gaske.
Kuma su ma jam'iyyun hamayya dole na san wannan abin da ka faɗa na satar ansar yin zabarin ƙarƙashin ƙasa ta siyasar wannan sunkurin, su ma suna sane da ita.
Dole ne.
Kuma dole su ma za su ɗaura ɗamara su shirya, tunda ka san an ce idan burin ka samu ko wani a tafe kwana.
Wani a tafe kwana, babu ko shakka.
To kwatankwacin da wancan ƙalubale ba fayo, idan zaka tuna ana ganin akwai shi shi ma fa a nan jihar Kano. Ana ganin jam'iyyar NNPP da aka ayyana Abba Kabiru Yusuf a matsayin zababbe, shi ma fa yana da makamancin irin wancan ƙalubale ta fuskar idan za a kafa gwamnati, rigingimu na neman mulkin mukamai a nan ne, a nan ne, majalisar ce wace ce, duk ana ganin shi ma fa yana da irin wannan ƙalubale. In ka ture ƙalubale ta fuskar jagorancin al'umma da kalubalen da yake gabansa na matasan da ake buƙatar a sabunta tunaninsa a dawo da su kan hanya.
Ai wannan ma ita ce babbar matsalar ɗan uwa. Ture ta 'yan siyasa. Idan ka kalli tafiyar gwamnatin jam'iyyar NNPP da za a kafa a yanzu, za ka iya cewa ta ɓangaren siyasa, ma'ana mukamai da za a bayar da makamantansu, sun rage wa kansu nauyi fiye da yadda kake tsammani. Idan ka duba zubin kwankwasiyar a yanzu, za ka ga kalilan ne 'yan daurinta. Musamman waɗanda suka dafe madafun iko tun 2011.
Mafi yawancinsu bakin haure.
Yawwa, to kaga a yanzu zaka iya cewa ka rage wa ita wato nauyi na mukamai, da dai an samu matasa yanzu za ga sabbi, musamman ɗaliban nan da suka amfana ƙasashen ƙetare.
da aka tura ƙasashen waje,
Yawwa, to a yanzu kusan da su za a yi amfani da kuma waɗanda ake ganin kamar sun ba da
ganin kamar wani juyi ne na sabon zubi ma fa.
Sosai kuwa.
Ana ganin kamar sabuwar gwamnati za a yi ta sababbin matasa masu jini a jika.
Sosai kuwa. To amma maganar ita ce ƙalubalen makomar jihar Kano, musamman ta fuskar makoman manyan gobe, yara kenan. Matasa, idan ka kalli halin da a yanzu jihar Kano ke ciki, za ka ga cewa akwai babbar barazana.
Ba ƙarama ba.
Ta ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya, da ayyukan yi, da hatta kansu, da hatta kanta mu'amala ko zamantakewa ta rayuwar yau da gobe.
da aikin yi, Ga kuma abokin rayuwar yau da kullum, ruwan sha.
Ruwan sha.
Ka san kalubalen
wanda kullum magana ɗaya ce ta ƙi ta ƙare.
Ta ƙi ta ƙare har yanzu ita.
Ta ƙi ta ƙare. To yanzu idan ka kalli aikin da ke gaban gwamnati, kamar yadda ka faɗi, dole ne ta zauna ta zo da tsare-tsare, duk da dai dama da nata tsarin. Amma kamar yadda waɗansu ke ba da shawara.
Maganin abubuwan da suka bayyana a zahiri a yanzu dole ya canja mata wani lissafin gaskiya, a ɗau matakan gaggawa akan waɗansu abubuwa.
Sosai kuma wani abu da zai ƙara taimaka mata ɗan uwa. Kada wai iya manufofi ko tsare-tsaren da ta zo da su ya kasance ta taƙaita akan su.
Akan su kawai ba.
'Yan takara 17 na gwamna.
Da suka
ba za ka rasa waɗanda da yawansu sun yi wani kundi.
Su ma.
Ai kundi ma suka yi.
Sosai.
Tunda kaga ɗan takarar jam'iyyar ADP Shaban Ibrahim Sharaɗa ai ya ƙaddamar da kundinsa.
Shi ma na PRP haka.
Ga na APC wadda take riƙe da mulki, wadda take shirin barin gwamnati a yanzu. Akwai tarin manufofi da idan ka kalle su zaka ce
eh lallai samo wasu dabarun a cikin su ka haɗa da naka dan a ciyar da jihar Kano.
Sosai ko, to akwai buƙatar wannan abu. Dukkanin su za su taimaka wa gwamnatin. A za a yi in Allah ya yarda.
Allah ya sa.
Wani abun kuma ka san su yanayi na siyasa, ko da za yi din ba lallai a fito a nuna wa duniya cewa
ai na wane ne aka ɗauka aka yi.
Yawa, to amma dai har jihar
Kano har za a yi ko ta ƙarƙashin ƙasar ne, ai jihar Kano ake ita ce mu a gaban mu.
ita ce dama, Kwarai da gaske.
To Allah ya bada ikon yin hakan domin ciyar da al'umma din gaba.
Amin dan uwa. Sai dai ka san a jiya.
Na'am.
A ci gaba da bukukuwan sallah da ake. Duk da dai shi mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje baya.
Amma akwai na'ibinsa ai.
Kwarai da gaske, yana can ƙasa mai tsarki, an ce ya tafi ibadar umara. Na'ibinsa
Mataimakin gwamna
Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine ya wakilce shi a hayayen sallah da aka yi. Ya je hawan daushe ga kuma hawan Nasarawa da aka yi Jiya.
Hawan Nasarawa kuma dama bisa al'ada shine wanda aka saba zama a ɓangaren gidan gwamnati a gabatar da jawabai al'umma da kuma halin da ma jama'a suke ciki ta fuskar mulkin da ake musu da sauran abubuwa masu kama da wannan.
ga To bayan tabbar mai martaba Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero da aka yi a fadar gwamnati ƙarƙashin jagorancin shi mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, akwai jawabai da shi mai martaba sarki ya gabatar. Jawabai ne da kuma a zahiri ke bayyana gamsuwa da irin managartan ayyukan da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamna mai barin gado, ya aiwatar.
Ai ya mace shi fa ba zai taɓa mantawa da gwamna Abdullahi Umar Ganduje ba.
Ya za a iya manta da shi ko dan uwa? Ai magana sa babu ja. Domin kuwa a zamanin gwamnatinsa ne ya samu damar ɗarewa kargar mulkin masarautar Kano.
Haka.
Kaga aiko ba zai manta da ita ba.
Kuma ma ai idan ka ɗauki wannan labarin nasa zaka iya cewa shi kaɗai ne ya furta, amma duk yankunan masarautu guda biyar da aka ƙirƙira ɗin nan, ai babu wanda zai ce zai manta da mai girma gwamna Abdullahi Umar.
To ai bayan ziyara.
Saboda Salisu, idan ka ziyarci yankunan masarautun nan, ci gaban da suka samu a zahiranci, ayyukan raya ƙasa, idan ka gani abin fa sai ya baka mamaki, an yi abubuwa masu kyau da al'umma suka amfana.
To ai dama sun ce ɗaya daga cikin ko kuma babbar manufar ainihin farfado da masarautun yawa masarautun kenan. Tunda kaga kowace gwamnati idan ta zo da irin nata dabaru ko salon da take ganin ya kamata a farfado.
To gaskiya dai kam an amfana, masarautun nan da aka gina ba ƙaramin ci gaba aka haifar wa al'umma ba. Kuma an samu ayyukan raya ƙasa, al'umma sun mora ƙwarai da gaske. Wataƙila dalilin da ya sake nan Allah ya taimaki sarki yake waɗannan jawabai.
Musamman a ɓangaren ilimi, kiwon lafiya, aikin noma, kasuwanci, masana'antu da gine-ginen tituna da gadoji don ci gaban jiharmu da al'ummarmu. Babu shakka duk wanda ya san jihar Kano a shekaru 10 da suka wuce ya san an ƙara samun manyan ayyuka na raya ƙasa waɗanda suke ƙara jawo hankalin 'yan kasuwa masu saka jari a fannonin kasuwanci da masana'antu da yawon buɗe ido a jihar Kano. Muna sane da irin ƙoƙarin gwamnati wajen kyautata harkokin tsaro a wannan jiha, musamman yadda gwamnati take tallafawa jami'an tsaro da kayan aiki na sufuri, na'urorin zamani da kuma kyakkyawar alaƙa ta aiki da haɗin kai da yake wanzuwa tsakanin gwamnati da jami'an tsaro a jihar Kano. Wannan kyakkyawan tsari na gwamnati yana ƙara wa jihar Kano samun zaman lafiya. Muna ƙara gode wa limamanmu da malumanmu waɗanda suka dukufa wajen addu'o'i a kullum don ƙara kyautata tsaro da ƙaruwar arziki a jihohinmu da ƙasarmu Najeriya. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna kira ga jama'a da su ci gaba da baiwa shugabanni goyon baya da addu'o'i don samun taimakon Ubangiji wajen tafiyar da jagorancin al'umma cikin adalci da tsoron Allah. Al'umma su sani dukkan ayyukan da gwamnati take gudanarwa ko ta bijiro da su domin ci gabanmu ne baki ɗaya. Don haka hakkin dukkaninmu ne mu kiyaye waɗannan ayyuka kuma mu zama wakilai na gwamnati a duk inda muka samu kanmu. Allah ya ci gaba da baiwa shugabanninmu fikira na taimakon al'umma, su kuma ya ba su ikon biyayya da bayar da shawarwari masu nagarta. Muna ƙara kira ga gwamnati kar su gajiya wajen ci gaba da bin duk hanyoyin da za su dace wajen taimakon al'umma, musamman masu rauni, domin ana cikin wani hali da ake neman tallafi, yin la'akari da yadda tattalin arziki ke mashashara ba wai kawai a Kano ba ko Najeriya, a duniya baki ɗaya. Muna fata gwamnati za ta bijiro da matakan samun sauƙin rayuwa ga al'umma a wannan hali da ake ciki na tsadar kayan abinci da kayan masarufi don samar wa jama'a sauƙi. Allah ya iya mana dukkan abin da ba za mu iya ba. Muna kira ga waɗanda Ubangiji ya wadata da su zama masu tausayawa da taimakawa masu rauni a cikinmu, musamman makwabta da 'yan uwa da ma dukkan wanda ke buƙatar taimako. Allah ya ba mu ikon taimakawa junanmu a kodayaushe.
To dan uwa, kaji Mai martaba sarki.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya ƙara wa Alhaji Aminu Ado Bayero ba, eh.
Alhaji Aminu Ado Bayero. Sarki na 15 cikin jerin sarakunan Fulani.
Shi ma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya gabatar da nasa jawabin ta irin fuskar alaƙar ma ɓangaren gwamnati da ɓangaren masarautu da kuma sauran al'amura da suka shafi ci gaba na mulkin jama'a da ake.
Musamman ma da yake bayyana cewa ai duk wata nasara da ake ganin gwamnatin na samu, tana samu ne sakamakon irin gudunmawar da su masarautu, musamman ma a wannan lokaci da ya ce sun samar da ƙarin waɗancan masarautu guda huɗu ƙari akan ta Kano.
Na'am.
Kamar yadda mai martaba sarki ya yi bayanin cewa ba zai manta da gwamnatin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba bisa abubuwan da ta yi na karamci ga masarautu a jihar Kano. Shi ma mai girma gwamnan jihar Kano da gwamnatinsa ba za su manta da shi ba har abada, a bisa haɗin kai da ya ba gwamnati tare da sauran masarautu, a wanda shi ne shugaban masarautu na jihar Kano, irin gudunmawar suka bayar domin tafiyar da aikin gwamnati da kuma kawo ci gaba. Yanzu nan muka ji irin tafiye-tafiye da mai martaba ya yi, kuma duk lokacin da ya yi irin wannan tafiyar yakan kawo abubuwa na ci gaba da aka samu, wanda kuma gwamnati take amfani da su domin ta ga ta kwaikwayi irin ayyukan da ya kamata a yi domin a samu ci gaba ga al'umma. Ina son yi amfani da wannan dama gode wa al'ummar jihar Kano, kuma mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala saboda zaman lafiya, wanda shine babban ginshiƙi na kowane irin ci gaba da za a samu. Ba wani aiki da za a iya, ba wani ci gaba da za ka samu idan babu zaman lafiya. Mun yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sa jihar Kano ta zauna lafiya tun daga shekarar da mai girma gwamnan jihar Kano ya haura gaban mulki 2015 har izuwa yanzu. Wannan tare da haɗin kan masarautu da malamanmu da iyayen ƙasa da shugabanni, bisa addu'o'i da haɗin kai da ake ba wa gwamnati. Ina kira ga al'umma su daɗa zama mutane na kirki masu bin doka da oda, su daɗa zama mutanen kirki domin a samu al'umma ta gari. Muna yi wa al'umma fatan alkhairi da fatan Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya zaunar da jihar mu lafiya da ƙasar mu lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kaji Excellency mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano kenan ko? Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Kuma tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC a zaɓen da ya gabata.
Ka san shi ne ya karɓi kaddara. Duk da wasu suna cewa wai ai daga baya kenan, amma ni ya burge ni.
Ya burge mana ƙwarai ɗan uwa, tunda kaga ai duk da dai a matakin farko ana ganin an ja da zaɓen.
Sosai.
Amma daga bisani kuma ai kaga kuma dama ba ka rasa irin haka.
Jam'iyya ma da ta ce za ta ci gaba da neman haƙƙi, kaga sai ta cire sunansa a ciki, ta ce babu shi a cikin waɗanda suka jerin waɗanda suke neman haƙƙin. Tunda shi ya riga ya fito ya yi wancan
Ya sallama ƙwarai da gaske. To dan uwa, kaga wannan hawa na Nasarawa da aka yi kusan shi ne fa hawa na ƙarshe da shi gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi a matsayinsa na gwamnan jihar Kano.
Kuma gashi bai tsaya yayi da kansa ba, ya
Bai tsaya yayi da kansa ba. To wasu na ganin kamar yin hakan ma wata hikima ce ta bar wa na'ibin nasa akalla ya ɗana yau na 'yan lokutan da ya rage.
Akalla ya ɗan ɗana na
Kaga kuma ai duk kujerar da shi mai girma gwamna ya saba zama, shi zai zauna a kanta.
Ƙwarai da gaske.
Idan ma zama ya kama na majalisar zartarwa a gwamnatin, dole shi zai jagoranci zaman. Kaga dai akalla dai ba shi ba ne, amma dai Shine ake kira muƙaddashi Na gwamna.
Amma dai ya ɗana. Muƙaddashi kenan. Sosai.
Ba za ma ka kira shi mataimaki ba.
A dama mana.
Sai dai ka kira shi a muƙaddashi.
Muƙaddashi kenan. Tunda yanzu gwamna baya nan, shine da ƙarfin iko ta fuskar zartarwa.
Tunda kaga yanzu 'yan kwanaki ya rage gwamnatin NNPP ta karɓi jihar Kano. Sallah babba idan Allah ya kai mu, ita ma nan da 'yan watanni 2 ne da ɗan kaɗan. Za ka ga kuma wani gwamnan ne daban.
Dama wani gwamnan kuma za a gani daban.
Hatta salon kujeru da mutanen da za ka gani sai ka ga bambanci.
da yadda ake shirya su Sai an ba sosai kuwa.
Tunda duk wanda ka gani a yau ko a jiyan a wannan zama na hawan Nasarawa, Na sallah karama ko sallar azumi.
Ai kaso mafi rinjayen su.
Ai ba kaso mafi rinjaye ba, ba za ma ka gansu ba. Babba kujerar nan, ai idan akwai wanda zaka gani sai dai idan ko shi sarkin da kansa idan ya zo da kuma tawagarsa, ma'ana 'yan majalisarsa kenan. Amma dai jami'i na gwamnati ban ki ko Masu raban kayan abinci a wajen ba.
masu fuskoki kawai zaka gani.
Wataƙila idan an so ana iya barinsa, amma dai jami'ai waɗanda ake gani a Yawa, to sai dai kaga
naɗaɗɗu ne a gwamnati. Allahu akbar. Allah mai zamani. Wannan shine fa rayuwar Salisu.
Haka lamarin yake. To amma ko me za a yi dan uwa, mu fatan mu kuma ba za mu gajiya ba, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Duk abin da muka gani na gyara za mu yi ƙoƙarin haska wa gwamnati.
Za a ankarar
Kamar yadda abokan mu'amala mu 'yan gwagwarmaya su ma ba sa ƙasa a gwiwa.
Sosai kuwa, kuma duk wanda muka tuntuɓa kaga sakan bada haɗin kai don bayar da gudunmawar su kan yadda za a gudu tare a tsira tare.
Tsira tare, wannan haka yake.
To Allah ya ba mu ikon ci gaba da yin daidai, su kuma sabbin gwamnatoci da aka zaɓa Allah ya ba su ikon sauke nauyin da ke kawo nan su Salisu.
Amin dan uwa.
Ina jin da haka zan barka sai kai sallama da masu sauraro.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To masauraro, a madadin dukkanin abokan aiki musamman shi Ibrahim Isaac ɗan uwa da muka kasance tare, sai Abdullahi Lawan Alhatu da Adam Suleiman da kuma Ummu Suleiman Sagagi, Nasir Salisu Zango shine jagoran shirin. Ni Salisu Baffayo nake fatan mu huta lafiya.